الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. إن ما سكلن أفريكا TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin tasirin Alkur'ani, shirin muke tattaunawa, muke linƙaya a cikin littafin Allah don mu zaƙulo waɗansu ayoyi masu girma wanda suke tasiri a cikin rayuwar baƙinmu, waɗansu ayoyi da suke kusantar da mu baki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi da suke bayyana mana ƙudura na Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan shirin ma tare da malamin wato Sheikh Abdul Muttalib Muhammad Awwal Gusau daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna sake maka maraba a karo na biyu cikin shirin tasirin Alƙur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, idan masu kallo sun bibi shirin tattauna da muka yi a majalisin da ya gabata, a cikin bayan shimfiɗa da matashiya da kai kayi magana akan wata aya wanda takan ɗauki hankalinka, kakan maimaita ta, ka karanta, ka sake dawowa domin ganin waɗansu ma'anoni da wannan aya ta ƙunsa. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin.
الفساد na'am للمتقين.
Mun ɗauko aya nan mun yi bayani, sai lokaci mana halinsa. Akwai wani yanki na ƙarshen ayan wanda ba mu taɓa ba, wanda na gan cewa yana da muhimmanci ƙwarai, kamar yadda malamai suka yi bayani a cikin shirin ayoyin Alƙur'ani, sauran ayan da ke gaba da wanda ke ba za ka cewa suna da alaƙa da juna, bare aya ɗaya da za ka cewa gashi an je hutu a cikin ayan, amma ɗan je wani hutu na sakta, amma kuma wannan ɓangaren shi ma yana da matuƙar muhimmanci, dole a ɗaura shi.
Aya ɗaya gaba ɗayanta. Wallahi Allah Allah ya Allah.
Malam, wal aqibatu lil muttaqin, me kake tuna ka tuna wannan?
للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وعنم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salam.
Wata ‘yan uwa, wannan aya kamar yadda na faɗa cewa tana tsoratar da ni a cikin Alƙur'ani, tana kuma samun nutsuwa cewa aikin da bayi suke yi baya tafiya a banza. Allah subhanahu wa ta'ala na masa tanadi domin samun kyakkyawar makoma a gobe alƙiyama. Duk wani mutum da yake da tsoron Allah, babban makomarsa yana neman ya samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shiga aljannarsa. Wannan aya da muka ɗauko ta cikin suratul Qasas da Allah ta'ala ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan, sai ce wal aqibatu lil muttaqin.
Shi kafin mu je wal aqibatu lil muttaqin, a nan da Allah ya ce tilka darul akhirah, yani kamar ishara zuwa tilka, kamar wani abu mai nisa.
Na'am. Wani mai nisa.
Eh, me yasa aka yi wannan ishara ba a ce kawai a darul akhirah ba?
La la, abin da zaka duba cikin balaga a wannan ayar shine aljanna ba a samun ta sai an sha wahala. Sai an sha wahala.
Kuma kamar tafiyan dogon tafiya ce.
Aiki ne wanda zaka yi shi tukuru. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa qul i'malu fa sayarallahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada.
Na'am. Na'am.
Aiki ne zaka yi mai yawa. Aikin aka ce mai yawa ba wai tarin sa ake buƙata ba. A'a, wanne ne fi kyau da inganci, kamar da Allah ta'ala ce tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, sai ce liyabluwakum.
Qadir.
Kaga akwai jarabawa, ayyukum ahsanu amala, ba aktharu amalan ba.
Ayyukum ahsanu amala.
Aiki mafi kyau Allah subhanahu wa ta'ala yake so ga bayansa, shi yasa sai ya sanya shi ce wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen makoma wadda take mai daɗi, wadda take mai ni'ima, wadda take mai abin jin jiyar da mutane daɗi gare ta, ba ga kowa take ba sai Allah faɗi lamu ta'lil ya tsaye da ta kaɗai cak, sai ce lil muttaqina, ga waɗanda suke masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya salam. Subhan.
Su wannan masu almuttaqin nan da su Allah ya fara magana Qur'ani, da su Allah ya fara magana bayan suratul Fatiha, sai Allah ta'ala ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, sai ce me?
Hudan lil muttaqin.
Hudan lil muttaqin. Kaga gaba ɗaya Qur'ani shiriya ce ga masu tsoron Allah. To masu tsoron Allah nan su ne wanda suke taka tsantsan a cikin motsin su na rayuwarsu gaba ɗaya. Ba sa yadda duk wani motsi ya zama abin da za a rubuta musu zunubi a kansa, sai abin da ya fi ƙarfin su. Ba sa yadda su yi abin da Allah ta'ala zai fushi da su. Ba sa taɓa yadda a ga wani abin da ya halatta ga wani abin da ya haramta, su zaɓi abin da ya haramta su ƙyale abin da ya halatta gare su. Su almuttaqun, waɗannan masu tsoron Allah ɗin, su ne wanda duk motsin su na rayuwa gaba ɗaya suna ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsa. To idan har Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce maka waccan gidan aljannar, waccan gidan aljannar, tilka darul akhirah, ya nuna maka ita bil isharatil ba'ida, waje ne wanda ke mai nisa.
Yace naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, sai ce wal aqibatu lil muttaqin. Kaga kenan a cikin ayar an karanto maka siffofin waɗansu mutane da ba za su shiga aljanna ba. Su ne masu al'ulu fil ard, girman kai da rena mutane da wulakantar da mutane, wa fasadin da fasadi a bayan ƙasa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kibr batar al-haqq wa ghamtun nas, kin karɓar gaskiya da rena mutane, kin karɓar gaskiya ga saƙon Allah, ga saƙon annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma mutum ya ƙi karɓa. Ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ce ka kiyaye amma ka ki kiyayewa, ga abin da ya ce kai kuma ka ki aikatawa, kaga baka cikin wanda suke karɓar gaskiya, baka cikin karɓar gaskiya.
Na'am.
Sannan kuma wa ghamtun nas, rena mutane da wulakantar da su saboda kaɗai Allah ya baka kuɗi bai ba mu wani ba. Kaga Ƙaruna ai shine dalilin wannan ayar.
Na'am.
Da aka zo magana ba da kuɗi sai ce inna ma utitu ala ilmin indi.
Indi.
Kaga yanzu na alfahari ne da abin da yake da shi, ya wulaƙanta mutane, ya raina su, ya kaskantar da lamarin su. Bayan kuma inna akramakum indallahi atqakum, kaga su ne almuttaqin. Wanda ya fi kowa a cikin ku a wajen Allah subhanahu wataala shine mai tsoron Allah. To duk faɗi tashi ne a duniya, abin da nake nema ya zan in zama mai tsoron Allah ne. Saboda in babu tsoron Allah, Allah ya bayyana min cewa ba za ka shiga aljanna ba. Wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen makoma, lalle ƙarshen makomar tana ga masu tsoron Allah ne. To tsoron Allah nan Sheikh, kamar yadda muka faɗa a wancan darasi da muka yi na wancan darasi da ya gabata, mun faɗi cewa duk abin da musulmi zai yi ya kalli wannan ayar tana haɗa mashi abin da yake umarni da abin da yake hani. A nan ciki gaba ɗaya zaka kalli akwai ƙamshin umarni a ciki, sannan kuma akwai ƙamshin hani a cikinsa. Kaga lallazina la yuriduna uluwan, ana umurtar ka da cewa ka kyamaci wannan abu.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ana hana ka da kuma kar ka dinga neman abin da zai sa a ce kai kafi kowa. Kar ka nemi abin da za a ce da an zo magana ce ai in ba kai ba babu wata magana. Za ka kalli cewa Allah subhanahu wataala a kowane lokaci yana son bawansa ya tsaya ma umarninsa ne. Domin idan bawa ya kauce ma umarnin Allah subhanahu wataala to baya daga cikin wannan masu takawa din. Saboda takawan nan kashi biyu ce, akwai takawa masu imani kuma akwai takawa ta wanda ba masu imani ba. Su suna ta taka tsantsan ne, ba sa so su bi umarnin Allah subhanahu wataala. Kai kuma mai imani taka tsantsan kake, baka so ka saba wa Allah subhanahu wataala. To wannan zaɓi ne na Allah subhanahu wataala da gamdakatar ɗinsa ya yi ka daga cikin wannan almuttaqin ne, wanda suke masu tsoron Allah, wanda suke taka tsantsan a cikin duk abin da shaiɗan yake kawo masu, za su yi ƙoƙari su ga sun kauce masa. In haramun ne su kauce, in magana banza ce su kauce mata. Saboda sau tari za ga shi mumini kullum taka tsantsan yake, me Allah yake so, me Allah baya so. Sannan mutumin da yake ganin girman Allah shine yake ganin girman maganganunsa. Wanda baya ganin girman Allah subhanahu wataala baya ganin girman maganganunsa, bal ma kana iya ji ya ce to me abin ni da Allah din.
Subhanallah.
Kaga wannan bai san Allah ba ne, bai san Allah ba ne. Dan da ya san Allah subhanahu wataala da girmansa da jalalarsa da buwayarsa, ba zai taɓa yadda ya haɗu da Allah subhanahu wataala yana mai laifi ba. Saboda Allah ta'ala ce wa umli lahum inna kaidi matin. In kaga mutum yana sabo, Allah ta'ala ce ba kawai nan take zan kama shi ba. Kamar yadda zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allah la yumli lil-zalim, Allah na ɗaga ma azzalimi kafa har sai idan ya zo wajen Allah ta'ala ya damƙe shi, hatta idza akhadhahu lam yuflitu.
Hatta لم يفلت. لم يفلت.
In Allah ya damƙe shi ba zai iya kwatar kansa ba, kuma mai iya karɓarsa ba, kuma inda zai je.
سبحان الله.
To da haka wannan ayar a kullum tana mun tasiri wajen in tsaya in gane dokokin Allah subhanahu wataala, in aikata su, in kuma gane wasu abubuwa da Allah subhanahu wataala ya haramta, in yi ƙoƙarin barin, saboda ni mai rauni ne, ni bawa ne, halitta ta aka yi, ni ajiyar Allah ne a bayan ƙasa, zai tambaye ni akan dukkan wani motsi na a nan duniya da kuma abin da na sani na yi da wanda ma ban san na yi shi ba, duk Allah subhanahu wataala zai tambaye ni. Amma ƙarshe tunda na ji Allah ta ce wal aqibatu lil muttaqin, roƙon da nake ma Allah ko da yaushe in na karanta wannan ayar, Allahumma ij'alni minal muttaqin.
المتقين يا رب يا رب.
To Allahumma ij'alni minal muttaqin. Ya karanta wannan ayar sai ce Allah ka sanya ni daga cikin bayinka wanda suke tsoron ka, waɗanda kai musu tanadin wancan aljanna din, wanda aiki ne ke kai mutane. Kuma da galiba in na gama karanta ta ina addu'a cewa ya Allah kar ka mu'amalance ni da mummuna aiki na.
سبحان
Allah ka mu'amalance ni da luɗufinka da tausayinka da kake ma bayi. Kada ya zama cewa na zo gaban ka ya Allah ta'ala kana mai fushi da ni.
لا إله إلا الله.
Saboda shakan Allah ya fushi da kai, wallahi babu amfani rayuwarka gaba ɗaya, ba ta da amfani gaba ɗaya.
هيا هيا.
Allah ya ta'ala ya tausaya maka ko da ka yi laifin, ya mu'amalance ka da mu'amala ta Ubangiji da bawansa.
آمين. رحمة سبحانه.
Ba Ubangiji da ya sa ka aiki Ka saba ba. In Allah maka wannan mu'amala ba za ka ji daɗi.
Mm. Mm. Sahih.
Sai dai ka yi roƙi Allah ya sanya mu'amala ka ta zama mu'amala ce tsakanin Ubangiji da bawansa ta fuskar tausayi.
Mm. Mm.
Amma ya Allah ka umarce mu ba za mu iya kaiwa zuwa ga wannan umarnin ba.
Mm. Mm.
Ka hana mu, ya Allah, ba komai muke hannu a kansa. Wani lokaci zaka zuciyarka tana da abubuwa da take raya maka na saba ma Allah subhanahu wataala, ko ka ji haushin wani, ko ya yake jin haushin, ko ga ya kamata a ce ni ne ba wani ba. Wannan hasada ce, nau'in hasada ne wanda zuciyarka ba ta dinga rabuwa da wannan ba, sai dai yau addu'arka da mai da inabinka zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Mm. Mm. Mm.
Ya Allah ka cire mu wannan abu a rai, Allah ka cire mu wannan abin da ya samu, Allah duka a nan duniya yake karewa, a nan duniya yake karewa.
Tabbas, tabbas.
Allah ka ba mu wani dukiyar ta fitawa, to babban buri na shine in Allah ban dukiya zan taimaki addini da ita.
Ƙwarai da gaske.
Ba wai ya zan yi in more mu kai na rayuwar duniya ba, saboda in na more gaba da aikin banza ce.
Mm. Mm.
Shi yasa galiba in na karanta wannan ayar nakan sake tuno da wata wasiya da Al-Hafiz Al-Maqdisi ya kawo ta a cikin wasiyarsa.
Mm. Mm.
Ya kawo labarin ɗaya daga cikin magabata salaf cewa ya tona ma kansa kabari da kansa.
Ya Allah.
Idan ya ɗan ji gargar sai ya zo ya kwanta cikin kabarin, sai ya kwanta, sai ya ce tamanni, yi buri.
La ilaha illallah. La ilaha.
Ya ce na ma da Allah ta'ala zai dawo da ni duniya in yi aiki, in bar kaza, in bar kaza.
Sai kai mene? Mm.
Sai ya ce to sai in kwatanta Allah ce mutu dawo duniyar zo kai. Ya ce kwana biyu na sake ji sai in sake koma cikin kabari in ƙara kwanta in ce tamanni, yi buri, ina ma da Allah zai mun kaza, ina ma da Allah zai raba ni da kaza. Haka ya ce akwai ran da kuma in na shiga kabarin nan babu abin da zan gani sai da itace a kaina,
Ya shirkina. La ilaha illallah.
ba ran da zan dawo duniya. Da haka duk abin da yake burin ya yi sai ya zo ta ƙoƙarin ya yi shi, ya ta ƙoƙarin ya yi shi, ya ta ƙoƙarin ya yi shi. Saboda yau duk ran da aka ce yau ka mutu, to wallahi shikenan al'amuranka ta tsaya gaba ɗaya.
La ilaha.
Man mata qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta mutu.
Mm.
Wannan ayar tana mun tasiri matuƙa wajen ta dinga tuna mun tsayuwa gaban Allah subhanahu wataala.
Hakika shi wannan aya ma ta mana tasiri ƙwarai da gaske, musamman irin ma'anonin da aka zaƙulo daga cikin ayan.
Da na'am, na'am,
Kuma ina fatan masu kallo su ma sun tasirantu da aya da wannan ayan, kuma za su dinga karanta ayan ganin cewa su ma sun fa'idantu da saƙo da ke cikin wannan ayan.
da yake cikin wannan aya. Na'am,
Za mu je hutar lokaci sai mun dawo sai mu daura mu ji waɗansu ayoyin da kuma suke maka tasiri.
tayyib, la bas. Na'am, na'am.
Masu kallon mu kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutar lokaci mu dawo, ku kasance. Masu kallon barka mu dawo daga hutar lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu muna tattauna a cikin shirin tasirin Alƙur'ani da Sheikh Abdul Muttalib Muhammad Awwal Gusau daga tarayyar Najeriya. Sheikh, ka mu je hutar lokaci mun yi bayani akan aya ta farko a cikin ayoyi da suke maka tasiri a cikin Alƙur'ani, wanda kamar da ka yi shimfiɗa duka ayoyin Alƙur'ani ayoyi ne masu tasiri. Wani lokaci ba ma sai ka ji ma'anan da aka faɗa ba, karantawan kawai, sautin mai karantawa, saƙon Allah sai ya shiga zuciyar mutum ya masa tasiri. Za mu so mu ji, mu ɗauki wata daga cikin ayoyi da suke maka tasiri, Sheikh.
To, alhamdulillah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Aya ta gaba wata take mun tasiri, ayoyi ne guda biyu su ma, amma duk aikin su ɗaya ne.
Na.
Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun.
Kiraman katibin. La ilaha
Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
illallah.
Wata shek in sake karanta wannan ayoyin suna sake ɗaga mu hankali, matuƙar ɗaga hankali.
La ilaha illallah.
Duk abin da zan faɗi a duniya nakan yi ƙoƙarin taka tsantsan wajen faɗinsa.
La ilaha illallah.
Ina taka tsantsan. Jibilla ɗan adam, Allah ya yi ɗan adam da kowane irin ɗabi'arsa. Allah ya yi ni mutum ne mai yawan son magana. Ina da yawan magana sama da shiruna. Amma yakan sa kuma ko da yaushe in dinga ma kaina taka tsantsan da lizami. Duk abin da zan faɗi wanda zai zubar mu da wani mutuncin wani, nakan ƙoƙarin in kiyaye shi. Yana da wahala ga na yi gulma a rayuwata. Yana da wahala in ga wani ya aikata wani laifi, ɓoyayyen laifi, in zo ina gaya mutane. Saboda Allah ne suturta shi. In na zo na fawwada shi, na faddaha shi gaban mutane.
Fadhash.
Ya nake tsammani kuma idan na yi laifin da babu wanda ya gani sai wani, ya nake tsammanin wannan abin zai zo gare ni?
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Nakan yi taka tsantsan wajen aibata mutane da harshe, saboda ni ma in akan ba zan ji daɗi.
Tabbas.
Sannan ko ba a yi min ba, tsayuwa ta gaban Allah subhanahu wa ta'ala in je ina kariyar kaina akan na tona mu wani asiri, abin ya ɗaga mu hankali matuƙar gaya. Saboda duk lafazin da zaka faɗi, Allah ta'ala yana da waɗanda suke rubuta mai abin da ka faɗi. Da ka faɗi magana akan wani, to sai ka ji tashin hankali ya same ka cewa wannan mutumin fa bai san na yi wannan magana akan sa ba, kuma na zama mai da mutunci a nan.
Yaya zan je in tinkare shi in ce wani na fi gulmar ka, na ce kaza a kanka, to ni ba za ka taɓa samu da wannan saboda tsoron wannan ayoyi.
Na ce kaza kaza kai. Eh.
Saboda ina karanta su, hadisin da yake zuwa daidai wannan ayar shine hadisul muflis.
La ilaha illallah.
Hadisul muflis yana da alaƙar wannan ayoyin kuma ya ɗaga min hankali matuƙa.
An baka je kun warware a duniya ba za a warware a can.
Wallahi hasana ɗin ka zaɓi ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu La ilaha illallah Rasulullah.
Ni dai ina sallah, ina azumin Ramadana, wannan riya ba sa ma shiga cikin su. In ji Imam Ahmad bin Hanbal ya ce dan na ce maka ina azumi, ai kana kai ma kana azumin Ramadan sai me?
La ilaha illallah.
Amma aiki ne nake neman lada a wajen Allah subhanahu, nake neman yaddarsa. Sallah ina zo na tsaya na sallah biyar menene? Kai ma musulmi ne, ni ma musulmi, ba wata riya a ciki.
Kai ma kana
Amma ina tsoron waɗannan abubuwan guda biyu waɗanda ladar su kaɗai Allah ne sani, su zama ana ɗiba su daga aiki ne ana ba mu wani saboda kaɗai na ji na ne wa qad shatama haza wa daraba haza wa qazafa haza wa akala mala haza.
wa akhadha min hada.
Wannan abin ya ɗaga mun hankali.
La ilaha illallah.
Shi yasa duk abin da mutum yayi ni babu ruwana da shi.
La ilaha.
In ka ga labari yayi labari, zan iya faɗin abin da ko a gaban ka zan iya ce maka kaza ne wane ya aikata, ko kaza ne akan wane, ko wane ɗabi'arsa kaza ce, ba da niyyar cin mutuncinka ko gulmarka ba ko aibata ka ba.
Eh.
A'a, zan faɗe shi ne a matsayin abin da na sani na ɗabi'arka. Idan za a yi mu'amala da kai, to a yi mu'amala da kai a kiyaye waɗannan abubuwa. Ko in za mu mu'amala da kai a yi haƙuri da waɗannan abubuwa, haka Allah ya yi ka da su.
Wanda ya ce aka zo an tambaye ka ne ma ƙila wannan.
Saboda galiban za ga dole sai an bambanta tsakanin ɗabi'ar mutum da halinsa. Akwai abin ɗabi'a ne ba zai iya rabuwa da su, kamar mutumin da za ka faɗa da shi mai yawan fushi. Dan na ce Malam Habib yana da yawan fushi, in za ka faɗa da shi ka kiyaye janibin da zai fusata shi.
Eh, zai shafi tunanin.
Wannan ko a gaban ka zan iya faɗin cewa kana da yawan fushi, ba kuma cin fuska ba ne, ba kuma gulma bace, ba cin mutunci ba ne, ba annamimanci ba ne. A'a, ni ina da yawan, to masha Allah, in mutum ya fahimci wannan daga gare shi, to zai iya kiyaye duk abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala zai tsaye da shi akan maganar wani.
Mutum ma da kanshi yakan ce ni ina da fushi. Eh.
Shiga cikin mutuncin mutane tashin hankali ne ba. Dan ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya shiga cikin mutuncin mutane Allah zai kama shi da wannan abu a lahira. Wata magana da Imam Malik yake faɗi, yake cewa mun tarar da mutane a garin Madina ba su da aibi, amma da suka shiga labarin aibata mutane, Allah bai karɓi rayukansu ba sai da nuna musu mutane ga aibinsu,
La ilaha illallah.
ga sharrinsu, ga fitinarsu, ga bala'insu.
La ilaha illallah.
Na tarar da kuma wasu mutane a Madina suna da aibi, amma da suka kame bakinsu daga aibata mutane, ba su mutu ba sai da Allah ta'ala suturta musu asirinsu.
Sai lastir.
Ya suturta musu asirinsu. Nakan jin tsoron zalunci ko ya yake saboda wannan ayar. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun.
Katibin.
Wannan aya daga cikin darussan take ƙara koya min kuma na yarda da ka san gadon da Allah ya ma kowa. Dan kafi ni kuɗi bana jin haushin ka. Bana jin haushin ka dan kafi ni kuɗi, saboda ba su aka umarce ni da tarawa ba. In kaga ina gibba ba zan ce mai hasada ba. In kaga ina gibbar mutum to ya fi ni gane karatu. To wannan kullum ina zo karatu da kai niki. Sai na tsaya na yi karatu da sai na zo na wuce ka in Allah yadda. Ko kuma in kai zan dinga jin me yasa ka fi ni? Me yasa ka fi ni? Shi yasa wasu abubuwa da yawa na rayuwa ne ban yi su ba. Kamar irin je ina aiki ƙarƙashin wani a gwamnati ko wani kamfani, duk na ƙin saboda kar su cinye min lokacin da zan zo in yi karatun da kai ka tana ta wuce ni. Amma dan ka fi ni kuɗi, dama ni ba kuɗin gare ni ba. Kuma ba su ne da gabana ba. Babban tashin hankali ka fi ni gane karatu. Don ka fi ni gane karatu to ni kuma babu wanda nake targeting a duniya irin ka. Wallahi sai na yi ƙoƙari yaya zan in zo in ga cewa ko mun zama ɗaya ko na wuce ka, amma ba ina ƙasan ka ba. Wannan kaga gibda ce wadda kyakkyawar hasada ce, ba mummuna hasada ba.
Eh, ƙwarai. Abu ne mai kyau ƙwarai da eh. Ƙwarai.
To in ka ga na sa mutum a gaba, na taro shi taran, na taro taran, na sa shi gaba, to karatu ya fi ni. To zan yi ƙoƙarin ga yaya za a yi wannan ya koma bayana. Ba girman kai nake nema ko ɗaukaka a kansa ba, a'a ya fi ni karatu. Me ya sa ya fi ni karatu? Sai in ta kallonsa, ina kallonsa, in yana magana ina kallonsa, ina fahimtar. Allah ya bani sauran idrakin abubuwa ga mutane da wuri. Alhamdulillah ala ni'matul Islam. Sun gane wani ya kai fi ni.
Wasu ka ƙwarai ka kamanta.
Lokaci gare shi, in rashin bacci gare shi, wallahi zan yanke bacci na saboda ni ma in kamo shi.
Ya salam.
In lokaci gare shi na zama yayi karatun, to ni ma sai na samu kaina wannan. Da haka ina gasa ne da mutane a wajen ya suka fi ni ibada, ko suka fi ni addini, ko suka fi ni ilimi, to wannan zan saka gaba kuma sai dai kai haƙuri. Amma in ba wannan ba ne, wannan aya tana tsorata ni.
Akan cewa duk abin da kake na motsinka akwai masu rubutawa.
La ilaha illallah.
Ayoyi da yawa zaka suna mutane tasiri a cikin rayuwarsu.
Shi ya za mu haɗa wannan da yawma tubla sara'ir?
To ai ƙarshen zance kenan.
La ilaha illallah.
In ka zo ranar alƙiyama, duk abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana, ai ranar a faifai za a bayyana shi. A faifan aikinka za a bayyana wannan gaba ɗaya. Rana ce ta tonan asiri. Ranar tonan asiri ce. Watan ka kalli wani ayar da kyau daga kawo malam. Al-Imam bin Jauzi, Abdurrahman bin Jauzi, da ya zo kan wannan ayar sai ce, ya Allah, ya Allah, ina roƙonka in za ka yi min mu'amala ta wanda ya saba maka, ya Allah kar ka min gaban mutane. Allah kar ka min gaban bayinka. Saboda bayinka ya Allah in suka san cewa na yi laifi ya Allah, ya Allah ba za su bauta maka ba. Allah ba za su bauta maka ba. Zai su ce ga malam wani ma yana laifi iri kaza. Ga wani yayi kaza. Allah in na zo gaban ka ya Allah, in har baka yafi ba Allah ka sittata ni, kakka ma azaba a gaban su. Ka rufa min asiri ya Allah. Kuma ya Allah kai ne as-sittir. Allah kai ne mai rufa mu ba wai asiri ya Allah, kai dai ka rufa mu asiri Allah. In ka mu azaba ya Allah bai kare ka da komai ba. In ka ƙyale ni Allah bai rige ka da komai ba. Sai nemi ya Allah ka rufa mu asiri a gaban ka a gaban gobe alƙiyama. Saboda ya Allah ta'ala ya ta yawmu tubulas sara'ir. Yawmu taghabun. Sunayen da Allah ya ma alƙiyama, inji Ibn Qayyim ce suna 88 Allah ya mata. Yace wallahi babu na kwanciyar hankali a cikin su. Babu sunan da zaka ji ka ji hankalinka ya kwanta. Saboda Allah ya gwada maka sunanta, halinta, ismuha haluha. Alƙiyama gaba ɗaya malam bala'i ce, babu wani kwanciyar hankali a cikinta. Yau a zo a ce maka ma kowa tashi tsirara. Ai akwai tashi hankali malam. A shigo yau gari a ce an ƙwace dukiyar kowa, an ƙwace kayan kowa, kai ka san akwai bala'i. Yau duk inda 'yan gudun hijira suka samu matsala ko mutane yaƙi ji su, za a dinga cewa a taimaka musu da sutura. To alƙiyama nan fa tashi ta haifi malam, la ilaha illallah al-aliyyul azim. Watan al'amarin al-insan la yakadu yatasawwaruhu malam. Dan adam ba zai iya kwatanta bala'in da zai riske shi a gobe alƙiyama ba, illa kawai mai imani. Imaninka shi zai iya kwatar ka a gaban Allah, da yardarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sa Allah ya tausaya maka, ya sa Allah ya cece ka a ƙarƙashin ceton Annabi Musa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan za a iya kai ka aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Amma ma dama mutum yana wasa da tsayuwa gaban Allah, yana gan ka duba fa kai tsaye fa Allah subhanahu wataala ce a gaya muku, a gaya mutane wanda wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa.
alaihi.
Wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa ya hana kansa bin son zuciyarsa, fa innal jannata hiya al-ma'wa.
Na'am.
Aljanna ita ce makomarsa. Ashe dan adam yana da abubuwan da suke hana shi zuwa aljanna, shine son zuciya. Afaraita man ittakhadha ilahahu hawahu.
Hawa.
Zuciyarka da son zuciyarka shine abin da ke gaba gare ka, shine abin da kake gabatarwa. Ka cuci wannan, ka zalunci wannan, ka danna haƙƙin wannan. Ko kwana nawa zaka yi a cikin duniya ne? Kwana nawa zaka yi a duniyar nan?
Subhanallah.
To wannan ayoyin na Qur'ani kamar da muka faɗa, wallahi babu ayoyin Qur'ani da zaka karanta ka ji hankalinka ya kwanta. Babu. Kai, wata inda Qur'ani ya kai ƙarshe malam, idan ana karanta larabci aka zo kan aya, wallahi sai ka gane sai haƙin ba ɗaya ba ne. Wallahi sai ka ji shi ba ɗaya.
Kalmomin kawai ka ji ka san eh.
La ilaha, mata magana Allah malam babu abin da ya kai ta. Wa kalimatullahi hiya al-ulya. Magana Allah ita ce ƙarshe. Ka duba matar da ta ga mutane na tafiya a cikin jirgin ruwa, sallar juma'a ta kama su daga Faransa zuwa Misra, suna tafiya jirgin ruwa, suka yi makawunan su umarnin su tashi su sallar juma'a. Sheikh Ali Tantawi ya hau mumbari wani waje mai tudu yana mutane khutba. Tsakanin larabcin da ke karanta da Qur'anin da ya karanto, wata mata da ba musulma ba tana jin su tana yi. Da ga mata ce cikin magana ka akwai wani abin da kake faɗi. Yana tsammanin maganganunsa ne suka ratsa mata zuciya. Ya dinga kawo mata wata la no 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 be that. Ba wannan maganganun ba ne, akwai abin da ka faɗa.
Wanda magana ka akwai wani magana, akwai wasu abubuwa ai.
Akwai abin da ka faɗi. Wata malam ya daɗe ya ta maimaita mata maganganun da ya faɗi a huɗuba da mudajjal ala no no duk ba wannan ba ne. Ta ce a ƙarshe kana you are singing him kamar kana da ya ce okay Qur'ani, sai karanta Alqur'ani. Sai ta ce ne wannan kana karanta zuciyata tana bugawa ne.
Ya subhanallah.
Saboda jirgin ruwa ne a sama kawai suka je fada, tana sauraron su, tana kallon su. Amma da ya karanta Qur'ani, tunda sallar Juma'a bayyana karatu ake, wallahi malam zuciya ta bugawa take. Ka sa ma kafiri Qur'ani ka ji. Kunna mai Qur'ani ji, wallahi malam sai hankalinka zan da zuciyar shi za ta dinga gaya mai wannan maganar akwai mai ita. Wallahi Qur'ani ba wasa ba, ƙarya ba ne. Magana ce ta Allah wadda idan musulmi ya karanta ta, shi yasa Qur'anin ma da kansa a lahira zai kawo ƙara gaban Allah. Ce ya qaumi ya menene inna haula alqawmi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
إن قوم اتخذوا وقال رسول يا ربي يا رب إن قوم اتخذوا مهجورا.
Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. In ka kaurace ma alqur'ani, da yawa musulmi za ga ba alaka shi da Qur'ani sai Ramadan ya zo. Duk Qur'anin mutane yayi kura yanzu. Ba sa karanta saƙon Allah. Ta ya za su gane saƙon Allah subhanahu wa ta'ala gare su?
يا ربي.
Karanta Qur'ani kuma baya yiwuwa sai da sanin ma'anoninsa. Domin Alƙur'ani a gida ba a karanta shi, ba a tadabburin ma'anoninsa. Daidai yake da mutumin da aka bashi cek, jahili ne, bai san gabas ba, bai san yamma ba. Ga cek a gida amma ya zo aje shi, bai da wani amfani, bai sani ba. Labarin wata mata da ake bayarwa 'yar Yaman, ɗanta ya tafi America neman kuɗi, amma duk wata zai aiko mata da cek ɗin $100. Zai aiko mata da cek ɗin $100. Ko da ake kawo zai zo ɗanta baya nan, amma gashi a turo mata takardar, sai ta sa salata ta manne shi a jikin bango. Zikiriya tana kallon takardun tana tana ɗanta. Amma sai gashi kawai ta zo masallaci da magariba tana roƙo, la Aisha wala raha wala ta'am, ba abinci ba jin daɗi ba kaza. Liman ya kira ta ce, ma hajiya, ya zaki wulaƙanta kanki, ya zaki ci mutuncin ɗanki, ya zaki wulaƙanta al'amarin da Allah subhanahu wa ta'ala baki, girman da ya baki da ɗa mai albarka da ya baki, yana taimaka mutane, balle ita ce wallahi ba aiko da kuɗi, ba aiko da kuɗi, ya kike rayuwa? Ta ce ta sakol roƙon mutane kawai nake. Ya aka yi ba aiko miki? Ta ce ba aiko da kuɗi, amma yana turo mu takarda duk ƙarshen wata. Ina takardar da yake aiko mata? Ce ga tana. Ko da ya shigo sai ga takarda guda 8 duk ta manne su a jikin bango. Ashe duka cek ne na $100 yake aiko mata. Sannan aka ɗauka aka je aka canza mata su, aka zo aka ba ta kuɗi a gabanta masu yawa wanda ta suturta makanta asiri, ta tare buƙatar ta. To wanda ya aji cek bai san me a cikinsa ba, daidai ke da wanda ya aji Alƙur'ani yana cikin wahala. Ƙur'ani kuma shine ma'awa, Ƙur'ani kuma shine makharaj. Duk bala'in rayuwar da ake ciki malam, wallahi in kana kanta Alƙur'ani sai Allah ya sauƙaƙe maka su.
أسرك أسرك.
Man kana ma Allah kana Allahu ma'a.
اللهم.
Duk wanda ya kasance tare da Allah to Allah na tare da shi. To ba a kasancewa da Allah sai da maganganunsa. Sai ka kanta Alƙur'ani za gane Allah da kai yake. Ka duba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yayin da mahaifinsa shiga cikin ɗimuwar rashinsa, bai kai ƙara ga kowa ba, zai ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lam.
إلى الله.
Kaga wannan gabar albath ɗin ma
إيه.
watan ya zama wajibi ma ga kowa ya koyi larabci, saboda ba ka taɓa gane Qur'ani da wani yare ba.
Tabbas.
Ka duba ga in aka fasara maka Qur'ani da larabci ko a fasara maka shi da turanci ko da Hausa, wallahi ɗanɗanon ma'ana ba ɗaya bace, wallahi ba ɗaya bace.
Da Hausa. Tabbas ana wani mutum. Tabbas.
A nan Allah ta'ala ce inna ma ashku bathi. Shi albasu abu ne wanda yana da alaƙa da damuwar da ba za ka iya gaya kowa ba a rayuwa. Ba fata muke ba. Yau mutum ya zo ya ga yarsa da ɗansa suna fasikanci, waye zai je gaya a waje? Ko ya kama mahaifiyarsa da wani suna fasikanci, waye zai je gaya?
Allah.
Abinda Bahaushe ke cewa ko ya wannan kwarton uwa mai wahalar kamawa, shi zaka tona ma asiri ko mahaifiyarka zaka tona ma asiri?
La ilaha. La ilaha.
Irin wannan sai dai ka bar baƙin cikin yi ta cinka a cikin ranka, ba za ka iya gaya ma ko abokinka ko matarka na kama mahaifiyata da kaza ba, ba za ka iya wannan ba. Shine irin Albasu, baƙin cikin da ba ka iya gaya kowa sai wa sai ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun.
إلى الله. Sheikh, muna godiya, Allah saka alkhairi.
Amin ya rabbana ya karim, amin ya rabbana, amin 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 ya rabbana karim, amin.
Allah ya ƙara mana tadabbur Alƙur'ani da fahimtar ma'anonin ayoyin Alƙur'ani, ya ba mu ikon aiki da su, ya ba mu ikon komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma maudu'i ne wanda ƙarshen rayuwarka ba za ka yi kare shi ba, ba za ka yi kare shi ba, ba za ka yi kare shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ana nuna cewa lokacin shi ya zo ƙarshe. Mun sake samun dama nan gaba insha Allah za mu sake dawo domin tattauna.
Alhamdulillah ala kulli hal. Insha Allah, Allah ya nuna mana, Allah ya nuna mana.
Masu kallon mu duka duka nan lokaci mana halin sa, sai da Allah ya sake tara mu a majalisi na gaba. Za mu ci gaba tattauna cikin shirin tasirin Alƙur'ani. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.